Annabi kawai irin wani dattijan Bakano shi suka ɗauki annabi. Shi yasa sai kaga abubuwan da suke wa dattawansu suke wa annabi. Abubuwan da in suka yi wa dattawansu su suna ganin sun girmama dattawan, shi suke ganin za a yi wa annabi, wanda kuma ba haka ba ne ba. Annabi ba Bakano ba ne, annabi Balarabe ne, cikamakin annabawa, limamin manzanni. Ba abin da ake wa dattawan Kano shi za a yi wa annabi ba. Akwai abin da in kai wa dattijo a Kano ba laifi ba ne, amma in kai wa annabi me laifi ne. Yanzu mu a al'adar mu ta mutanen Hausa a ƙasar, a irin ƙasar Kano da sauransu, in kana so ka yabi wani gwarzonka, ka ne masa ƙarya. Toran giwa, ɗan zaki, ɗan jimina, mai kaza kaza, kai ta faɗa ƙarya kana wasa shi, ko ba haka ba? Yana jin daɗi. Hadari malfar duniya, kaza kaza, duk kaga duk wannan ƙarya ne. Amma mu a al'adar mu gaya wa shugabanninmu wannan menene? Daidai ne. To amma shi kuma annabi gaya masa wannan ba daidai ba ne. Na sha faɗar wannan, yana daga cikin adabin Bahaushe, in dai zai yabi babba sai ya kira matarsa. Da yawan manya ka san sunayen matansu saboda maroƙa sun gaya maka. Na Inda da Indo, na Ladi da Ladi, ɗan A'i jikan A'i. To amma su Laraba ba a yi musu haka. Shi yasa ga da yawan masu cewa suna yaban annabi duk adabin Hausa suke bi, ba addini suke ba, adabin Hausa suke bi. Ya na Khadija, ya na Aisha, ya na kaza. Su Laraba ba a yi musu haka. Ina ka taba jin Allah ya yaba annabi da sunan matarsa ko yarsa? Ba sa yi. To abin da ake nufin ka san annabi, sani na addini, ba sani na gargajiya ba, ba sanin garinku ba, sanin Qur'ani da sunna. Manzo Allah yakan ce ni ne kaza, ni ne kaza, ina da kaza, ba a yi min kaza, kar ku yi min kaza, ku yi min kaza. To amma duk irin waɗannan zaka tarar mutane ba su san su ba ma. Wani abin annabi ya ce kar a yi masa, sai ka samu suna yi, saboda su ba san ma an ce kar a yin ba, ko kuma sun ɗauka su a al'adar garin su yin ma ai ba laifi ba ce. To sai kaga ana ta faɗar abubuwa na ƙarya. Kaɗan daga cikin misalai, yanzu a al'adar Hausa idan kana so ka yabi mace sai ka ce ba ta haila. Shi yasa zaka ga da yawan mawaƙan Hausa sai su ce Fadima ba ta haila. Su a wajen su me suke so su yi mata? Yabo, amma zagi ne. Duk macen da ba ta haila ba kammalalliya bace, na kasashiya ce. Na sha faɗa wannan ina nanata. Yanzu idan ka ce ba ta haila yabo ce, to kai me yasa da matarka ba ta haila ka kai ta asibiti? Ba sai ka bar ta ita ma ka yabe ta ba, a ce shikenan ta bi hali. To amma shi yanzu in tasa mata fa ba ta haila asibiti zai kai ta, amma ya kore wa mata wani haila, kuma shi yana ganin yabanta yayi. Shi a tsammanin sa haila na ƙasa ce ga mata, haila ba na ƙasa bace ga ƴa mace, kamala ce in dai a duniya ne. Matan hurul ini ne Allah ya ce walahum fiha azwajun mudahhara, mudahhara ba sa haila, to sai an je lahira. Matan hurul aini ba ta haila kamala ce, amma matar duniya ba ta haila na ƙasa ce. Haka ya kamata mu yi hattara. Shi yasa sai a zo a yi ta rigima da mutane akan wani abu. Yanzu ba kwanan nan muka gama maganar kaciya ba, su sun ɗauka a ce ba an haifi mutum da kaciya kamala ce, ba kamala ba ce wallahi. A ilmance ba kamala ba ce, ba kamala ba ce. To da haka ya kamata mu sani duk abin da muke so mu san shi na addini, mu dawo mu karanta me addinin, ba mu ɗauke shi akan titi ba. Kawai a titi, a waƙoƙin mawaƙa sha'irai kawai ya san annabi. Sha'irai su suke suranta masa ya annabi yake. Wanda tare da dukkan girmamawa, wasu daga cikin sha'iran nan fa mashaya ne, sai sun bugu sun cake suke waƙar. Wallahi tare da dukkan girmamawa, amma dai ƴan ƙwaya ne. Ni nan da kake gani na yi amshin waƙa. Eh, dan kakka ɗauka ban santa ba ne ba. Nayi amshin waƙa, na bi mawaƙi ne masa amshin waƙa. Kuma har yanzu yana nan da rai a Mandawari, Tijjani Bilko. Kuma ya taɓa kawo min ziyara hannun masallacin. Ni da mayaƙinsa ne, ɗan amshi ne, don haka na sani. Ba za a layance min ba. Akwai mawaƙan da in za su yi waƙa kan su fara yi, masu begen sai an sha wiwi a wajen an cake, sannan ƴan mandirin su fara bugawa, sannan ƴan daba kuma matattarar su ce. Ka je wajen ka rinka ganin wiwi tana tashi a sama. To kai ka zauna a gida kawai kasunan waɗannan kake ji, su za su sanar da kai annabi.
Aiki ja. Makaho ya ja makaho, ina za a kenan? Babban abin da zaka kyautata musu zato, suna san annabi, amma jahilai ne, ba su san annabi ba. Ƙololuwar girmama su da zaka yi kace suna san annabi, amma jahilai ne, ba su san shi ba. Kwata kwata ba yadda za a yi kana san annabi kana shan wiwi, ai baka san annabi ba. An ji kana san sa ba baka san shi ba. Wata rana Abdullahi dan Umar ya zo wucewa ta gaban manzo Allah, wandansa yana jan ƙasa, ko ka ce zaninsa yana jan ƙasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye wannan? Irin maganan nan ta manya, ba wai bai san shi ba. Waye wannan nake gani? Sai ce ana Abdullahi. Sai ce ni bawan Allah ne. Domin kas fasara Abdullahi kenan. Sai Annabi ya ce to in kunta Abdullahi farfa izaraka. Ya ce to in kai Abdullahin gaske ne, daga wandanka, kar ka ja shi ƙasa. In kai masoyin Annabi ne na gaskiya, kar ka sha wiwi. In kai masoyin Annabi ne, yabansa baya hana ka sallah. In kai masoyin Annabi, kai, Allah ya kiyaye. Wallahi abin aikin a jike yake fa, aikin a jike yake fa. Ba a gaya musu wannan maganar, ba a gaya musu ita. Shi yasa in ka faɗe ta tana da zafi, amma ita ce gaskiya da amanar da dole sai an faɗa. Ya aka iya yarinya ta zama tantiriyar fitsararriyar karuwa, amma wai sai ya dace, sai ya dace, daraja ce da ita ta musamman. Karuwa tantiriya fitsararriya, amma ba za a taɓa yi mata wa'azin iskancin da take yi ba. A'a, ai tana bege, ai tana yabo, ai sai ya dace. Anya anya ba a ci amanar mutane ba kuwa? Allah ya kiyaye. To da haka dai Sheikh Fauzan ya ce wa ta'arrufu ala rasuli, sanin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin yadda shari'a ta yi bayanin sa, min wajibati dini, yana daga cikin wajiban addini, wa min usulil Islami, kuma yana daga cikin ginshiƙan musulunci. Wa qad qala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fi salasatil usuli, cikin littafinsa mai suna Salasatul Usuli, ma'ana ginshiƙai guda uku da ya zama wajibi kowane musulmi sai ya san su. Sai ce al-aslul awwal, ginshiki na farko, ma'rifatullahi, sanin Allah. Dole ne kowane musulmi sai ya san waye Allah. Abin nufi ya karanta abin da Allah ya yi bayanin kansa da kansa, ya san shi, ya kudirce wannan abin. Wasani, ginshiki na biyu, ma'rifatu nabihi, dole kowa ya san annabinsa. Waye annabinka? Ya kamanninsa suke na halitta? Ya kamanninsa suke na ɗabi'a? Ya ya gudanar da rayuwarsa? Domin sanin wannan shi zai sa kai koyi da shi. Wasalisu, ginshiki na uku, ma'rifatu dinil Islami, dole ne ka san meye musuluncin nan, ba wai ka gada ba, a'a, ka san meye musulunci kuma bil adilla, da dalilai, ba wai da molanka ba. Kama yajibu alayka ma'rifatullahi, kamar yadda ya zama wajibi akan ka san Allah, kazalika yajibu alayka ma'rifatu nabihi, haka nan ya zama wajibi akan ka san annabinsa sallallahu alaihi wasallama. Amma da yawan mutane yau yadda suka san shehunan su ba san annabi ba. An raba su da annabi, an kulla su da shehunnai. Sai a nuna maka ya za ka san annabi, ai sai ta hanyar shehu. To kuma ba za ka taɓa tsallake shehun a kai ka gaba ba, har ka gama rayuwarka ka mutu, falalar shehun za a yi ta gaya ma, ta manzan Allah ina? Sai a yi ta baka labarai, labaran da ba zai taɓa yiwa ka san waye annabi ba ta su. Ba hanyar da mutum zai san annabi sama da ya karanta hadisansa. Hadisansa ne matansa za su yi maka bayanin rayuwarsa ta cikin gida, sabansa su yi maka bayanin rayuwarsa ta waje, dan ka kwaikwaye shi a gida da waje. Wannan shine. Hadhihi usulun thalathatun, wannan su ne ginshiƙai guda uku da Ahlus sunna har littafi suke musu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab littafi ya musu al-usulu thalatha, ginshiƙai guda uku: sanin Allah, sanin manzon Allah, sanin addinin musulunci. Wa hiya allati yus'alu an hal mayyitu, kuma su ne abin da ake tambayar mamaci idza wudi'a fi qabrihi, in aka sanya shi a kabarinsa. Wa qawluhu, da ya ce kuwa abduhu, annabi bawan Allah ne, fa huwa Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, shi bawan Allah ne mai girma da buwaya, amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Walaysa lahu min al-uluhiyyati shay'un, bai da wani haƙƙi irin na ubangijantaka.
Ba wani abu da ake wa Allah wanda za a yi wa annabi, ba wata sifa da Allah yake da ita wacce annabi yayi tarayya da shi a cikin sa ko aiki. Wala min rububiyya, haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi tarayya da Allah ba cikin halitta shay'un da wani abu. Wa inna ma huwa abdullahi wa rasuluhu, shi dai bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Mu'tamarun bi awamirihi, mai bin umarnin Allah ne shi kansa sallallahu alaihi wasallama. Muntahin an nawahihi, kuma shi kansa annabi mai hanuwa ne gaburan hane-hanen da Allah ya masa. Muballigun anillahi azza wa jalla, mai isar da sako ne a madadin Allah. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayk wa ma 'alar rasuli illa al balagul mubin. Wa hadha fihi raddun, to wannan magana a cikin ta akwai mai da martani mai kaushi alal guluwi, na wuce gona da iri da wasu suke yi fihi game da sha'anin annabi alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi. Li'anna hunaka man yaghluna fir rasuli alaihi salatu wassalam. Sheikh Fauzan ya ce domin akwai waɗanda suke wuce gona da iri game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yaj'aluna lahu shay'an min rububiyya, su rinka ɗaukan wasu haƙoƙin Allah na halitta su bawa annabi, awil uluhiyya, ko haƙoƙin Allah na bauta su rinka bawa annabi, wa yad'unahu ma Allah, su rinka roƙon Allah ko annabi suna bauta masa suna haɗa shi da Allah. Wa hadha guluwun, wannan wuce gona da iri ne, wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. Kama galatin nasara, kama yadda nasara suka wuce gona da iri fil masihi Isa ibn Maryam, game da sha'anin annabi Isa dan Maryam. Wa qalu, suka ce innahu ibnullahi, suka ce annabi Isa dan Allah ne, aw annahu Allah, ko ma suka ce shi din kansa Allah ne, aw thalithu thalathatin, ko kuma suka ce shi ɗayan ukun Allah ne. Fa fi qawlihi, cikin faɗin Imam Tahawi da ya ce abduhul Mustafa, annabi bawan Allah ne zababbe, fihi raddun, shi ma cikin wannan magana akwai martani lil ghuluwi, na wuce gona da iri. Fa huwa abdun, shi manzo Allah bawa ne, wa kullu man fil ardi was samawati abidun lillahi, kuma dukkan abin da ka sani a sama ko a ƙasa bayi ne na Allah subhanahu wataala. Qala Allah subhana, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan, babu wani abu a sama ko a ƙasa face sai ya zo wa Allah a matsayin bawa. Maryam, suratu Maryam, aya ta 93. Fal mala'ikatu abidun, da haka mala'iku ma bayi ne, bal ibadun mukramuna, tabbasu bayi ne masu girma, la yasbiqunahu bil qawli, ba sa yin azarbabi su riga Allah faɗar zance, wa hum bi amrihi ya'maluna, kuma da abin da ya umarce su suke aiki. Suratul Anbiya aya ta 26. Bayi ne ga Allah, kama qala subhana, kamar yadda Allah ya faɗa fi Nuhin alaihi salam, game da annabi Nuhu, amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce kana abdan shakura, innahu kana abdan shakura, lalle Nuhu ya kasance bawa mai yawan godiya, a cikin suratul Isra aya ta 3. Wa qala hum ashraful khalqi, kuma su ne mafi ɗaukaka babbayi, fa ghairuhum, to kaga kenan wanin su, min al awliya, na waliyai, was salihin, da salihan bayin da ba su kai su ba, min babi aula, su suka fi cancanta. Idan an ce maka annabi baya kashewa baya rayawa, to ai wali kasa yake da annabi. Idan an ce maka ba a roƙon annabi abin da ake roƙon Allah, to ya nuna maka wali ma ba za a roƙe shi ba, domin in daraja ce ai annabi ya fuwa wali. To amma a wajen sauran musulmai, gulatu sufiya, masu wuce gona da iri cikin sufaye, su a wajen su waliyai sun fi annabawa, sun fi manzanni. Wani daga cikinsu yake cewa khudna buhuran waqafatil anbiya'u bisahilihi, wai su waliyai sun shiga tekun da annabawa ba su isa su shiga ba, sai dai su yi wankan gefe. Wani daga cikinsu ya ce maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. In an je barzahu an mutu kenan, to annabawa ba su kai manzanni ba, da kuma annabawan da manzannin duk ba su kai waliyai ba. To kenan wa abbabba a wajen su wali. Shi yasa sukan fi girmama waliyi sama da girmama me annabi. Ba a garin nan wani ya ce wal iyazu billah, ko annabi Muhammad ne ya bayyana ba, in bai yi imani da Shehu Ibrahim ba sai sun masa kaza kaza kaza. A garin nan aka yi wannan abu. To kaga wannan bayan abin da muka karanta a littattafai, kuma in physical, in reality, suna tabbatar da haka, suna tabbatar da haka. To amma a aƙidar musulunci wacce Ƙur'ani da sunna suka tabbatar, wanda sahabbai suka bauta wa Allah da ita bisa ga koyarwar annabawa, ƙololuwar daraja shine manzo. Mai biye masa sai annabi, mai biye masa sai sauran bayin Allah na ƙasa, shahidai, salihan bayi.
Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, sai ce minan nabiyyin, sai siddiqin, sai shuhada, sai salihin. Da haka haka darajar take daga sama zuwa ƙasa. Da haka mu a aqidar mu ba wanda ya kai annabi, shi yasa Allah ya ce duka abu annabawa. Amma wali, mun yadda waliyai suna da daraja, amma ba su kai annabawa ba. Mun yadda annabawa ma kansu ba za a bauta musu ba, ba su yi tarayya da Allah cikin komai nasa ba, to ina kuma ga waliyai? Shi yasa mu a wajen mu darajar annabawa sama take da ta kowane waliyi, darajar manzanni sama take da ta kowane waliyi. To kuma ko annabawa ba a bauta musu, ballantana waliyi. Shi yasa ba za ka taɓa ganin Ahlus sunna ya kira sunan wani waliyi a yayin musiba ba, domin ya san waliyi ba abun bauta ba ne, waliyi baya yaye cuta, waliyi baya jawo amfani. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. To amma wanda lissafi ya rikice masa, to idan ya shiga musiba sai ya tafi kabarin waliyinsa, sai ya tafi kabarin shehinsa. Shehu, mun shiga wahala, fetur yayi tsada, shehu a zo a yaye mana. To kaga wannan, daga kaji wannan ka san an shiga matsala, ƙwaƙwalwa ta rikice, ta koma lissafi ba daidai ba. Allah ka sa mu gane. To sannan a aqidar mu, Sheikh Fauzan ya ce wa afdaluhum, mafificin annabawa da manzanni duka, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa akhirul anbiya, shine ƙarshen annabawa. Wa sammahu Allahu abdan fi qawlihi, kuma shi kansa Allah ya kira shi da suna bawa a cikin faɗin sa, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance cikin shakka da kokonto game da abin da muka saukarwa bawan mu. Bawa a nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yake nufi. Al-Baqara, aya tana cikin suratul Baqara, aya ta 23. Ya'ani Rasulullah, wa Allah yake nufi da abdana? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, albarkatu sun yawaita na wanda ya saukar da mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine alqur'ani, ala abdihi, ga bawansa. Aya ta 10 cikin suratul Furqan. Haka ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata na wanda ya tafiyar dare da bawansa, a cikin suratul Isra. Waye bawa? Ana nufin annabi Muhammad, aya ta 1 a cikin suratul Isra. Wa maqamul ubudiyyati, kuma matsayi na ibada a ce da kai bawan Allah, huwa a'lal maqamati, shine mafi ɗaukakar dukkan wani matsayi a musulunci a wajen Allah. Wala shay'a, ba wani abu, ashrafa min al-ubudiyyati lillah, sama da a ce da kai bawan Allah, babu shi. Qala alaihi salatu wassalam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce, la tadurni kama atratin nasara ibn Maryam, kada ku wuce makaɗi da rawa wajen yabona kamar yadda nasara suka yi wa annabi Isa dan Maryam. Za mu tsaya akan wannan gaba saboda ina so in kawo mana maganganun malamai magabata akan fassara la tadurni kama atratin nasara ibn Maryam. Me ake nufi kada ku yi idra, ku wuce makaɗi da rawa, ku wuce gona da iri? Mu ji daga bakin malaman musulunci wanda suka rayu wasu sama da shekara 700, 800 baya, za mu ga sun yi fassarar da kamar yau suna raye a garin Kano. To kada mu yi fassarar haka, duk da na karanto abubuwan, kar in gaya mana garɗin ba zai shige mu ba kamar in zo da littattafai ina buɗewa ina karantawa kuna ji. Malam wane ya rayu shekara kaza, ga abin da ya fassara wannan hadisin da shi. Malam wane ya rayu shekara kaza, ga abin da ya fassara hadisin da shi. To sai ku auna ku gani me ake nufi da itra. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.